Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah muna ɗauke da wata cikakkiyar hanya wadda duk mutum ɗaya ka gayyata, kai tsaye za a baka ₦500 kyauta. Sannan idan ka gayyaci mutum biyu, kai tsaye za su baka ₦1,000. Idan ka gayyaci mutum uku, 1,500 shine kasonka. Da haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Za mu yi amfani da wani application ne. Wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata yan uwa ku yi amfani da wannan application domin ganin kun samu wa'annan kuɗaɗen kyauta. So kai tsaye wani zai ce, wai kai me yasa kake kawo mana wa'annan application da dama, kuma gashi sai mun cika rijista, mun yi rijista, amma ba ma samun kuɗi? Yan uwa, dole ne su ki baku kuɗi idan ba ku cika sharuɗan su ba na wannan application, ko in ce na wa'annan applications ɗin. So kasancewar application ɗin gaba ɗayan su suna so idan kai rijista dole za ka sa wani abu, domin idan ka sa wani abu shi zai ba su tabbacin cewa za ka iya jurewa a yi kasuwancin nan da kai. Idan kuma baka sa ba, shi zai ba su cewa tabbacin cewa kai tsaye kaya ne domin samun taka biyan buƙata. Shi yasa duk wanda ya yi rijista ba tare da ya sa kuɗi cikin wannan application ba, ba za su ba shi komai ba. Sannan wanda ya gayyace shi ma ba za su ba shi komai ba. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Ya kamata idan ka yi rijista, kai tsaye ka sa ₦1,000, kuma za ka iya ka cire naira dubun ka ba tare da ka sha wahala ba. Da haka yan uwa, mu shiga ku ga ko wani irin application ne. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Munir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa an rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku daure ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo, YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So ga waɗanda ba su taɓa amfani da wannan application ba, za mu ajiye musu link ɗin bidiyon da za su je su kalla domin su yi cikakkar rijista ta wannan application ɗin. So bayan sun yi rijista kuma, za su ga inda za su cire lambar account wadda za su tura kuɗi. Kuma wannan kuɗin da za ku tura, ₦1,000 ne za ku tura cikin wannan account. Kuna iya da zarar kun tura ta yanzu kuma a da ta shiga, ku yi withdraw ɗinta, ku cire ta zuwa account ɗinku ba tare da kun sha wahala ba. So kuna cire ta, kai tsaye duk wanda kuka gayyata idan ya sa naira dubun, za a samu ku wannan 500, shi ma za a bashi wannan 500 ba tare da an sha wahala ba. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kamar yadda kuka sani, application ɗin mun nuna, mun yi bidiyo a kansa yanda mutum zai rijista ta. Don haka kai tsaye wannan application ba wani application ba ne illa application ɗin C-Money. So kamar yadda kuke gani, mun gayyaci mutane cikin wannan C-Money, kuma wasu sun yi cikakken rajista yadda ya dace, sun sa kuɗi a cikin application ɗin. So wasu kuma ba su saka ba. Ta haka ne waɗanda suka saka yasa aka ba mu kuɗin su, waɗanda kuma ba su saka ba, kai tsaye ba a ba mu kuɗin su ba. Da haka bari mu shiga application ɗin ku gani. So muna shiga application ɗin kamar haka. Kasancewar application ɗin yana da tsaro sosai, kai tsaye za su ce kai amfani da thumbprint ɗinka ko ka sa pin number naka, duk yanda dai ka sa, kai tsaye dai ka saka security naka. Da haka bari mu yi amfani da thumbprint ɗin mu. Da haka muna taɓa kamar haka, za mu zo mu yi amfani da thumbprint ɗinmu kamar haka. Okay, so muna amfani da thumbprint ɗinmu kamar haka, za mu zo mu saka, zai wuce da mu. Okay, yana wucewa da mu, kai tsaye za ku ga me muka samu a cikin wannan application ɗin. So kamar yadda kuke gani, muna da ₦3,500 a cikin wannan application ɗin. Da za ku zo ƙasa, za ku ga waɗanda muka gayyata, ga su nan kamar yadda kuke gani. Okay, kamar yadda kuke gani, da za mu taɓa nan all transactions, za ku ga dukkanin mutum ɗaya da muka gayyata sun ba mu 500 kamar yadda kuke gani, waɗanda suka sa kuɗi bayan mun gayyace su. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan za ku ga 500, nan ma 500, nan ma 500, nan ma 500. Idan kuka lissafa, za ku ga kusan mutum bakwai kenan. Misali gashi nan, ga na ɗaya nan, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shidda, ga na bakwai. Kun ga akan ɗari biyar biyar ne mutum bakwai za su kama ₦3,500. So da za mu zo misali mu shiga wurin da aka rubuta "Refer your friend and family", kai tsaye za ku ga adadin mutanen da muka gayyata ba adadin waɗanda suka cika sharuɗan gayyata ba ne. Misali bari mu zo mu taɓa nan gurin ku gani. Okay, so muna taɓa shi, kamar yadda kuke gani, adadin waɗanda muka gayyata adadin mutum 87, amma daga cikin mutum bakwai kacal suka sa kuɗi a cikin wannan application ɗin, shi yasa aka ba mu ɗari biyar biyar tasu. Da a ce waɗannan mutanen duka gaba ɗayansu sun sa kuɗi cikin wannan application, kai tsaye za su saka muna kuɗin mu ba tare da wata wahala ba. Da haka domin ganin yadda za ka yi rijista, sai ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, description na wannan bidiyo, kai tsaye za ka ga a mun ce maka ga link ɗin bidiyon farko. Kai tsaye ka taɓa ka ga, ka je ka kalli bidiyon domin ganin yadda za ka yi rijista wannan application ɗin idan kana buƙata. Don haka kai tsaye idan muna buƙatar mu cire kuɗin nan, kamar yadda kuke gani, da waɗanda muka saka da waɗanda kuma muka samu, kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta transfer, sai mu taɓa shi. Ok, muna zuwa nan gurin da aka rubuta transfer, kai tsaye muna taɓa shi zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za Mu zo nan ƙasa inda aka rubuta continue, sai mu taɓa shi. Okay, so bayan mun taɓa shi, kai tsaye za su ce mu sa amount, sai mu zo nan gurin da suka rubuta amount kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, sai mu sa adadin kuɗin da muke so mu cire. Misali, bari mu saka ₦3,000 muke so mu cire kamar haka. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu rubuta ₦3,000, ko kuma bari dai mu bashi haka, ₦3,000. Okay, muna rubuta kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan ƙasa mu taɓa continue kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taɓa continue, zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zai ce mu sa account number nan sama, sannan mu zaɓi sunan bankin mu anan. Da haka kai tsaye abin da za mu yi, sai mu zo mu taɓa wannan account number kamar yadda kake gani, sai mu zo mu sa account number ɗin mu kamar haka. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu sa account number ɗin mu 3108586405. Okay, wannan shine cikakken account number ɗin mu wanda za mu tura wa wa'annan kuɗin. Da haka sai mu zo mu zaɓi bankin mu a nan gurin, sai mu zo nan gurin da aka rubuta bank name, sai mu taɓa shi. Ok, muna taɓa shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zai ce mu zaɓi sunan bankin mu. Da haka sai mu zo mu rubuta First Bank kamar yadda kuke gani. Wannan account number na First Bank ne kamar haka. Ok, muna rubuta kai tsaye gashi nan sun rubuta mana First Bank of Nigeria, kai tsaye sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, zai bayyana screen ɗin wayan mu. Bayan ya bayyana screen ɗin wayan mu, sai mu zo nan ƙasa mu taɓa continue kamar yadda kuke gani. Ok, muna taɓa continue, za mu jira ya wuce da mu kamar yadda kuke gani. Yana wucewa da mu, kai tsaye gashi nan sun bayyana muna account number ɗin mu, sannan sun bayyana muna sunan bankin da za mu yi transfer, sannan sun bayyana muna sunan mu kamar yadda kuke gani. Gashi nan Garba Manar Atto kamar yadda kuke gani. Ok, sai mu zo nan ƙasa mu taɓa continue kamar yadda kuke gani. Muna taɓa continue, za mu jira ya buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, sai su ce maka a nan gurin, za su ce maka ka saka sunan da kake so ya bayyana a lokacin da kuɗin suka sauka cikin account ɗin, sunan da ake za a gani kenan. Da haka sai ka zo ka taɓa wannan gurin. Kana taɓa, kai tsaye sai ka saka sunan. Da haka sai mu sa wannan kuɗin sun fito daga Manar ne zuwa account ɗin Manar Garba Atto. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin da aka rubuta continue. Ok, muna zuwa nan gurin da aka rubuta continue, muna taɓa shi, kai tsaye za mu jira ya buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za ku ga nan na farko sun ce bank name, ga nan First Bank of Nigeria, sai kuma bank name kenan, sai kuma account name kenan kamar yadda kuke gani, gashi nan Garba Manar Ato, sai kuma amount ga nan 3,000, sai kuma account number gashi nan 3108586405. So kamar yadda kuke gani kenan. Sannan a wannan transfer din za su caje ka ₦10 da kwabo 75 kamar yadda kuke gani, sai kuma sunan wanda ya turo account din. So idan ka duba ka ga bayanan ka sun cika daidai, kai tsaye sai ka zo ka taba continue. Idan kuma ba su cika daidai ba, ga dan wani alama nan inda aka rubuta editing, sai ka taba shi. Ok, kana taba wannan alamar, zai baka damar duk abin da ka sa a kuskure ka canza shi kamar yadda kuke gani. Ok, kana dubawa, idan ka ga sun yi daidai, kai tsaye sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta continue, sai ka taba shi. Ok, kana taba gurin da aka rubuta continue, kai tsaye za su ce maka ka sa pin ɗinka na transaction ɗinka wanda suka baka umarnin ka saka tun can farko. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba nan gurin. Ok, muna taba, kai tsaye sai mu zo mu saka pin ɗin kamar haka. Ok, muna sakawa, kai tsaye zai wuce da mu. Za mu jira mu gani. Idan network bai ba mu matsala ba, kai tsaye zaka ga a kuɗin sun tayi. Don haka network ɗin ya ba mu matsala, kai dai idan ka zo haka za ka yi, kai tsaye ka tura kuɗin ka zuwa account ɗin da kake buƙata. Wannan matsalar daga network ne. Idan Allah ya sa network ɗin ya zo daidai normal, kana sakawa zai wuce da kai. Don haka wannan hanyar za ka bi ka cire kuɗin ka kuma ka sa su account ɗin da kake so. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV. Da Allah kar a manta da namun like da share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.